Saɓon Allah idan ka bari ya huda ka, kafin ka bar shi, kafin ka bar shi wahala ne. Ka datse ka koma da baya. Kar ka fara, kar ka fara. Fa innahu ya'muru bil fasha, zai yi umarni da alfasha. A cikin wannan karatu da muka karanta na kissan sahibul ragif, Abu Musa al-Ash'ari lokacin da Allah zai mai ajali ya tara 'ya'yansa ya ce musu uzkuru sahibar ragif, ya ce ku zam daga cikin wasiyarsa ku dinga tuna wannan mai gurasa ne. Doguwar kisa ce, labari ya bayar na wani bawan Allah saboda neman kusanci a gun Allah ya keɓe kansa ya koma bayan gari yana bauta ma Allah. Shekaransa 70 a bayan gari. Duk sati zai shigo gari sau ɗaya. Idan ya zo ya yi sayayya, ya sayi abin da zai yi amfani da shi, sai ya koma, sai wani sati ya dawo. Haka yake rayuwa. Shekara 70 ya yi yana bauta ma Allah. Wata ran na shigowa, shedan sai ya jefa mishi wata fasika a ransa. Sai ya suranta mishi ita. Me yasa ka ji Allah yana cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim? Sai ya bi ta, ya je ya same ta. Kafin ka yi aune, kwanansu 7 yana ɗakinta suna zina. Sai bayan sati guda, yadda ka san ya farka a bacci, sai ga kansa yanzu ni ne a wannan masifar. Ya tashi duk takun da ya zai faɗi ya sujuda ya tuba ya yi kuka. Ƙarshe je ya shiga cikin waɗansu miskinai da ba su da wajen kwana, ya shiga tsakaninsu ya je ya kwanta. Akwai wani bawan Allah da yake kawo musu gurasa a matsayin taimako, yana raba musu. Rannan da ya zo ya bayar, bai san wannan sabon shigowan wannan mai tuban ya shigo ba, aka bashi. Da aka ƙirga waɗanda ake basu sai aka ga mutum ɗaya ya rasa. Ce mishi ranka ya daɗe, ni ban samu ba. Ya ce to yanzu ba yadda zan yi da kai da daddaren nan. Wannan mai tuba da ya karɓa, da ya ga halin da wannan da bai samu ba yake ciki, sai ya ɗauki nashi sai ya miƙa mishi. A daren Allah sai ya karɓi ransa. Kaga inda rigimar take kenan ko? Innamal a'malu bil kawati. Kaga shekara 70 yayi yana bauta, sai ya zo a ƙarshen a satin da zai bar duniya sai ya faɗa zina. Da Allah ya taimake shi a daren da zai mutu sai ya yi sadaka. Da aka je aka tsayi da shi a wajen awu, aka auna bautarsa ta shekara 70 ɗin nan da zinan da ya yi na sati ɗaya, sai zinan ya ja bautan shekara 70 ɗin. Shi yasa Allah ya ce ku guji wannan abu. Ka daina ganin maganan zina wani abu ne haka haka. Shekara 70 ya Alhaji Ɗan Lawal yana bauta ma Allah shekara 70, zinan sati guda zinan ya ja bautan shekara 70 ɗin. Sai aka ɗauko wannan gurasa ɗaya kuma da ya yi sadaka da ita, aka auna da zinan, sai gurasan ta ja zinan. Kaga wannan kisan ai akwai izina. Shi yasa taimako kar ya kasa a wajenka, baka san ran da za ta ɓaci ba. Wannan bayi da abinci a bashi, wannan na bukatan magani bayi da hali a saya mishi, baka san yaya ƙarshe zai zo ba. To wannan yasa Ubangiji yake cewa kar ku kusanci alfasha, kar ku kusanci alfasha, kar ku kusanci alfasha. Mummunan hanya ne, mummunan hanya ne, mummunan hanya ne. To Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha wacce ta bayyana daga alfashan da wadda ta ɓoyu. Don wani yana ganin ai abu kaza kaɗan ne. Da wadda kake ganin babban ne da ƙaramin, da wacce ta fito fili da wacce ta ɓoyu, Allah ya ce kar ka kusance su. Sannan bayyanan alfasha a cikin al'umma ai yana daga cikin abin da ya jefa mu a halin da muke ciki. Walam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha.
Illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta taba bayyana a cikin wata al'umma ba har su bayyanar da alfashin. Annabi ya ce face annoba ta fantsama a kansu da cututtuka waɗanda iyayensu da kakanninsu ba su san su ba. Yana daga cikin sharrin alfasha. Duk abin da 'yan duniya suke magana, kullum ya amalu ala shakilati, kai mai addini ne, waɗannan masifu ga abin da annabinka ya ce yana kawo su, ka kiyaye. Wadda ya gaba wannan ba ne, shi ma ya je ya ɗauki layin da ya ɗauka, ba shi kenan ba? Za ka karanta abu a ƙur'ani ko a hadisi, wani ya zo ya ce maka ba haka ba ne? Annabi ya ce in dai alfasha ta bayyana a cikinku, in dai alfasha ta bayyana a cikinku, to kun gamu da cututtuka wadda iyayenku ba su san irin waɗannan cututtukan ba. Yanzu inda za a tada wadda suka mutu shekara 100, 150, 200 baya, suka ji labarin cututtukan da muke fama da su, sun san su? Wannan ma ya tabbatar Annabi Muhammad Manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha. Jama'a, kar mu zo mu taru muna karatu, kar mu zo mu taru muna karatu irin na son zuciya. Ubangiji yayi kira ya ma togaciya a matsayinsa na Allahnka wadda ya halicce ka, wadda ka yarda shi ya san sirri da ɓoyanka, ka koma ka kau da kai, ran da ta ɓaci ka ce za ka yi nadama. Allah sai ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Allah ce kuma kar ku kashe rayuka da Allah ya haramta illa bil haqqi, sai inda haƙƙi. Ba gaira ba dalili. Allah ce kar ku taɓa ran wani, kar ku taɓa ran wani. Kisa babu dalili. Yau ka dubi yadda kisa ya zama ruwan dare a ƙasar nan. Wallahi satan mota da mashin da ake a ƙasar nan bai kai adadin kashe mutane da ake a ƙasar nan ba. Bai kai ba. Satan mota da ake bai kai adadin kashe mutane da ake yi ba. Shekaran jiyan nan ɗaya daga cikin 'yan uwa da aka yi kidnapping ɗinsa aka sako shi, jiya jiya yake gaya mu shigansa gidan da suka yi ɗaukansa, da abokinsa suka same shi suka kashe abokin, suka ɗauke shi suka tafi da shi. Haka ne, haka ne.